Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Littafin Bahaushiya, babi na 46. Bayan kamar minti 10 sai ga ma'aikatan asibitin suka iso, da yake mata uku ne sai namiji ɗaya. Dare ta buga tsalle ta ce, "Wallahi babu mai taɓa min matar jika yawa, ku bar min ita na amshi haihuwar ko kuma na ci mutuncin ku." Basu damu da ita ba, suka shiga cikin ɗakin, sai masifa take surfa. Tunda ya shigo ya same ni kai na jingina da gadon, sai ya ji babu daɗi. Ƙarasuwa yi sannan ya durƙusa a gabana ya ce, "Sannu Mahnur, sannu kin ji, insha Allah zaki sauka lafiya." Kallon shi kawai na yi sannan na gyara kwanciyar. Zuwa kusa da ni nurse ɗin ta yi ta min magana, na gyara, ta duba ni kafin na kai hannuna ya yaye zanin tare da gyara kwanciya ta yadda za ta saka hannunta. A tsorace nake kallonta, ganin da gaske saka min hannu za ta yi, kawai na riƙe hannunta. Janye hannuwa na yi tare da rungume ni, yana kallon cikin idanuna yadda na runtsa idanu. Hura min iskar bakin shi tare da shafa bayana. Tana ciro hannun sai ga wani ruwa kamar an fasa fiya wota. "Yallaɓai, za mu tafi da matarka saboda haihuwar tana gaf." "To ba damuwa," ya faɗa a sanye. Fita suka yi, dare ta shigo, ganin yadda nake gyaɗa kaina kawai, kallon yadda ruwa ya bata gurin ya sa ta sake salati wanda ya shigo da su Ummi. "To wallahi ba su kuma zuwa a zurƙuma ma yarinya wata ƙarfe, yau na ga jalala. Ni ce zan amshi haihuwar." Haka Dada ta saka kowa a gaba da masifa har suka kuma dawowa, aka saka ni a keken marasa lafiya. Dan sun zo sun samu tana faɗa za ta shiga ban ɗaki. Tana shiga suka ɗauke ni a guje aka fitar da ni. Tana fitowa ta samu Ummi kai a ɗakin tana gyara inda na ɓata. "Zura, ina yarinyar nan?" Cikin girmama al'amarin Dada ta ce, "Suna asibitin." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da hankalinki kika bari wasu karci za su ɗaga bujan surukarki? Wallahi banda ina ganin girman ki da na fatsa miki mari. Idan ba ki kishin Jauro to ni ina kishin sa, kuma mu je na ga halin da yar mutane take. Kawai ta ce a ranta. Dada duniya ta ci gaba, kuma matuƙar aka bar ta a gida matsala ce. Gafara cin, waye ya gaya miki ana shiga sha'anin dan fari? Kin wani sake baki zaki sauko min da ayar Bature. Haddasana masu jajjayen kunne, to a hirɗinki idan wallahi zan saba miki. Ina dalilin wannan mulkin mallaka? A ɗauki yarinya a kai ta gurin wasu kwarata duk su gama kare mata kallo. Ayya da ɗakin haihuwa ba namiji. Shiga sab. Wayyo Allah na Zuhura, zaki fita ido na na samu arzikin rufewa ko sai na zubga miki rashin mutunci. Haka Ummi ta yi shiru bata ce mata komi ba, sai mita take. Haka kawai kowane kare da doki ya daga bujin surukarki amma baki ji haushin ba, sai kare munafukan mutane kike. Maza gama ki kai ni inda suke. Masifar Dada yayi. Haka Ummi ta saka kayanta suka biyo bayan mu. A can asibitin ana kai ni, ciwo na ciya gani na. Rungume ne yana shafa bayana tare da yi min sannu. Dada na iso aka fara rigima da ita sai ta shigo, su kuma suka hana ta. Hakan yayi mungun mata zafi, don haka ta ce, "Na san hada baki aka yi domin su wulaƙanta ni, amma ba komai, zan yi haƙuri shikenan." A wasa wasa sai da muka wuna a cikin asibitin kamar ƙarfi na ya ƙare. Ganin yadda na yi laushi yasa aka wuce da ni ɗakin tiyata domin sun gano ba zan iya haihuwa da kaina ba sakamakon yadda bebin yayi ya kwanta a juye. Haka suka gama shirya ni, riƙe hannunsa na yi, kwalla na zubo min, na ce, "Bi, dan Allah kar ka juya musu baya, bi ina son ka." Haka ya fita daga ɗakin domin na karya mishi zuciyar shi. Tunda Dada ta ga an fito da ni aka faɗa aiki za su mun, cikin masifa ta ce, "Aiko babu wani aiki, insha Allah da kanta za ta haihu. Mayan banza mayan hofi. Ai ga irin ta an gama zurkula mata hannu za a ce ba ta haihuwa da kanta, kun ci kaniyar ku. Kuma na ga ɗan wofin da zai yanka min matar shika." Ba su kula ta ba suka wuce da ni. Da farko na san mun shiga ɗakin, amma daga baya kuma ba zan ce ga abin da ya faru ba, don muna shiga suka duba ni sannan suka min allura. Cikin nasara aka fito da ni tare da katuwar baby girl wacce kamar su ta ɓaci da ubanta. Dan buɗe ido na yi na gan shi riƙe da ita yana min murmushi, sannan ya sumbaci goshina ya kuma sumbaci yarinyar. Ban kuma farka ba sai washe gari na farka da safe. Zagaye ni suka yi Amina da Fatima, Ummi da Ammi. Ga dai Dada kuma da Abba. Ina son tashi amma babu damar hakan. Kiran likitar aka yi, Dada ta zabga mishi harara cikin sabon tijarar take ji ta ce, "To wallahi a hirɗinka ɗan banza mai kama da kankana, kana faɗuwa da gargajewa za ka yi." Bai san me take cewa ba, don haka ya gama abin da zai yi aka ɗaga min gadon tare da jingina ni. Duk yadda na so su bani abincin ba su bani ba, sai ruwan ci. Ai kuwa Dada ta shiga faɗa, "Kashe ta za ku? Yarinya tana son cin abinci a hana ta? Wallahi sai na bata." Haka ta kawo abincin za ta bani, Ummi ta hana ta. "O ni jikar Musa, Zahra, ba na hana ki shiga harkar yarinyar nan ba? Ko ban ce miki matar ɗakin Na ce, "Maza fita ido na ko na falla miki mari." Murmushi Abba yi tare da ɗaukar wayar shi ya fita. Masallacin Harami ya je, a bakin ƙofar masallacin ya haɗu da shi. Miƙewa yi sannan ya miƙa mashi hannu suka yi musabaha. Zama Abba ya yi sannan ya ce mishi, "Ya ake ciki?" Ito daga nan na buɗe wani ƙaramin kamfanin, sannan na yi invite ɗin Hindu Investment, sannan Muhammad da Faiz sun buɗe wani a ƙasar Japan. Matsalar tattalin arzikinsu nake son karyawa. Abinda na fahimta, duk wani kamfani naka sun sayar sun kasafta dukiyar. Babban matsala ta shine waye yake tare da su, domin kuwa bana tunanin su huɗu ne. Shiru Abba yi na wani lokaci kafin ya ce, "Jiya Hassan yake tambaya na ko ina jin labarin ka, na ce a'a, shine ya kau da zancen yake gaya min ko akwai inda na san zan ji labarin ka, dan yana tunanin kana raye, na ce babu." Daga haka ya kashe kiran. Gaskiya ya damu sosai. Gyaɗa kai kawai Bature yana nazarin maganar kafin ya ce, "Karka damu, idan ya kuma tambayar ka ce ka ji labarin ina wata ƙasa." Kallon shi Abba yi sannan ya ce, "Akan me zan gaya mishi hakan bayan kana nan Saudi?" Murmushi yayi sannan ya ce mishi, "Ka gaya wa Ummi hakan, ina ga za ta fahimta sosai, dan kai na ga ka yarda da ƴan uwan nan naka." "A'a babana, ƴan uwana ba su da matsalar, Hindu ce mai matsalar fa." Murmushi ya kuma a karo na biyu sannan ya miƙe tare da zuba hannun shi a cikin aljihun jallabiyar jikin shi wacce bata zame mishi kamar ado, dan bai da kayan da ta fiye ita. "Abba, na barka lafiya, amma ka saka kunne, idan ka koma ka ce wa Dada sunan yarinyar Aminatu, zaka ji good news." Daga haka ya koma cikin masallacin, shi kuma Abba ya dawo asibitin. Tun a hanya yake murmushi har ya isa ya samu ana rikici da Dada ta hana kowa bebin. Murmushi yayi sannan ya zauna a kusa da ita ya ce, "Dada, sunan ki yarinyar ta ci Aminatu, amma ban san me mahaifarta za ta ce ba." Murmushi na yi kawai sannan na kau da kaina dan ban isa da nuna turjiyana ba. Kusa da ni Amina ta zo tana murna ta ce, "Anti Husi, wani suna za a kira ta?" A hankali na furta, "Zara Mina." Ihu ta yi tana tsalle tare da kankame ni. Bayan Abba ya yi wa Ummi bayani, girgiza kai ta yi sannan ta ce, "Ya yi maka kyau, ai dan cikin ka ya fahimci yan uwanka suna son ganin bayan ka. Amma ya za mu faɗa wa Husna mijinta yan?" Wani irin kallo ta yi mihi sannan ta miƙe za ta bar ɗakin. Ya riƙo hannunta, "Saurare ni mana, kai jin ka zai iya nisa babu ita ce. Tuni ya bayyana kanshi kuma ya faɗa min gaskiya, ba zan tafi mishi da mata da ya ba, kuma ina bayan shi. Ka zata kuwa irin ka ne da bai iya bayyana son abin da yake nashi ba, to har aiki akan idanun shi akai, don haka ba kowa ke ɓoye emotions ɗin shi ba." Shiru yayi kuma yana hango maganar da ta gaya mishi kai tsaye, wato yana son ta yana kuma ɓoye wa duniya kar a mishi dariya. Janye hannunta ta yi abinta domin tana da abin yi. Wayarta ta ɗauka sannan ta kira layin, "Hello, Allah yi maka albarka, amma ya kamata iyayenta su san ta haihu ko da ba su zo ba." Daga can ya narke murya sannan ya ce, "Ummi, ni kam ku bani matata ku riƙe jikar ku, in ba haka ba zan ɗauke matata. Allah kaga wancan karin na ƙyale ka, zan saba maka." Haka yayi shiru sannan ya gaya mata abin da yake shirya da kuma inda ya nufi. Addu'o'i ta yi mishi tare da fatan alkhairi. Sati 3 da saka hannun jarin aka turo musu ribar da suka samu a cikin wannan watar, kuɗin da ya ja hankalin Alhaji Adamu da sauran mutane. Murna suke saboda a cikin sati 3 miliyan 3,000 ya shigo, wanda sun san a zahirin gaskiya ba aka ake dawo da ribar ba, kawai sun yi sa'ar dukan hancin mutanen da suka sanya su zuba hannun jarin ne. Yau kuma kayan su ya iso birnin Lagos daga Japan, kayan miliyan 300,000 suka saya aka turo musu da ta miliyan 700,000. Su ma kamfanin suka ce sun ba su kariya domin tallata musu hajarsu. Kamar mahaukata suka shiga facakarsu da kuɗin tare da sake zuba wasu garin kuɗin, in ji Shata ya ce gargaɗi mai gina ramin mugunta. Sun kuma miƙa wa wasu dukiyar, su ma kamfanoninsu suka dawo musu da riba har da uwar kuɗi karo na biyu. A cikin wata 3 zuwa 4 ba wani abu aka yi ba bayan raɗa suna. Dada ta kafa ta tsare, ita ke kula da Zarmina, ko tari yarinyar ta yi to babu zaman lafiya. Gefe guda ko haɗaɗɗiyar maganin gyara na mata Ummi ta tura aka kawo min daga Sokoto, duk da nan Saudiya ba daga nan ba a kayan mata, amma Ummi sai da ta tura can gurin Hajiya Suwaiba Ummu Abdul. Ni kaina na san kayan Hajiya Suwaiba suna da kyau, musamman wani tsuminta wanda nake sha duk yamma. Ina sha zan fara neman fat, ina dalili. Watan mu 2 Zarmina ta yi wayo. Ranar mun fita a wani kanti, na kai hannu zan ɗauki wani kwalin Fanta, na ji ya riƙo hannuna da ke Zarmina tana kafaɗa na. Kallon shi na yi tare da tura baki na ce, "Watan mu 2 baka zo ka ga Zarmina ba, hatta ni what?" Lashe bakin shi ya zagayo bayana ya zuba hannun shi akan ciki na, ya saka kanshi a kunne na ya ce, "Bana gari ne, jiya na dawo, ina kewar ku, kuma na san ko da na zo haka zan koma kamar maraya."
Mara gata, amma yadda na ga fuskar gimbiyar Mahanur da alamu za ta taimaka wa ɗan almajirinta. Kashe min jiki yayi idan da sabo ya ci a ce na saba da karatun bi, amma kullum na ji ni a ƙirjin saraukin maza manta nake da wace ce ni, domin shi kaɗai na sani a duniyata. Mu je na gaisa da Zahra har da my lovely wife. Dawowa hayyacina na yi tare da barin jikin shi ina tura bakina. Wallahi ban isa ba. Ka je ka yi min wani ciwon, ka mun wani cikin, ce maka aka yi aikin da sauƙi ne, ta har yanzu ban warke ba. Saka bakin shi a hankali ya ce, wallahi muna zuwa ba za mu jima ba, kuma na san yadda zan miki ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.